To Baba kuma bari mu fara da labarin farko, shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ce yaƙin Iran da ake yi a yanzu tsakanin Iran da Isra'ila da Amerika, wai shine ya haifar da matsalar rashin wutar lantarki da ake fama da ita da sauran matsaloli da suke addabar 'yan Najeriya. Wai shine ya kawo, shine ya jawo.
To, ni dai wanda nake gani kamar shugaban ƙasa zai abin da ake cewa maye fake da agana.
To.
Maye ne yake ta cin mutane, yake ta cin mutane. To aka samu agana, ke san agana ko?
Agana.
Hajiya mutu ba ta san agana ba.
Agana. Menene agana?
Kamar breakout na wannan, wato barkewar annoba.
Shine ake cewa ciwon agana.
Maye fake da agana.
Da agana.
Maye ne yana ta cin mutane, yana ta cin mutane.
Ba kwalara ita ce ciwon kwalara ko?
sai aka dan samu dan Tsautsayi. Eh, a agana takan zama kwalara, ba kwalara bace, kamar dai abin nan, kamar dai zaka iya cewa wato abin nan annoba ce.
Annoba.
Annoba shine agana din.
To.
Saboda haka da ya fake da yana ta ci, sai aka samu dan wani abu, sai ke ce ai annoba ce. Annoba ce ta zo, kaga shine annobar kenan.
Eh, shine ake cewa maye ya fake Da agana.
Maye fake da agana.
Gaskiya kaga ba za a gane.
Ba za a gane ba. Saboda haka abin da nake gani kamar shugaban kasa wataƙila alamu dai abin da ke so kenan.
To.
Amma tun kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗi. Tun kafin a fara wannan rigima ta Iran da Amurka da Isra'ila, ai ake cikin wannan wahalar.
Gaskiya dai kam.
Wannan wahalar ta fara ba tun yanzu ba. Yaushe aka fara yaƙin nan? Yakin nan ina jin gaba ɗaya an kai wata 2 ana yin sa ne? In yi ma yi tsayi a ce wata 2 ko?
Ya haura wata 2.
Yawa, to ma ya haura a ce wata 3 ne. Tsananin sa wata 3. To kuma a yanzu ya ilahi a zo a ce mana wai ai wannan abin shi kawo wannan abubuwan da ake ciki a Najeriya.
Wai matsalar
Da ya so sai ce wannan abin ya ƙara assala matsalar ƙarancin man fetur da tsadar man fetur, za mu iya da wannan. Tunda ƙasashen duniya da dama suna ta fama da walhalin man fetur nan da tsadar man fetur. Akwai ƙasashe da dama ma da suka rage lokacin aiki. A nan Najeriya akwai jihohin da suka rage lokacin aiki, suka ce a aiki daga gida. Sannan a wasu ƙasashen akwai waɗanda suka sa manya-manyan bas, basa-basai, motocin bas inda suke ɗiban ma'aikata da 'yan kasuwa suna kai su kasuwa, suna kai su wurin aiki. Duk dai dan a sauƙaƙa mutane maganar harkar nan ta man fetur. A ƙasashen Larabawa ma saboda abin ya yi tsanani, su ma akwai wuraren da gwamnati ta yi amfani da dukiyar man fetur da Allah ya hore wa ƙasar ta rusa farashin man a cikin gida. Idan kana saya lita ɗaya akan 1,000, suka mai da shi lita ɗaya bai fi 300, 400 ba, domin a sauƙaƙa mutane wahalar da suke ciki. Abin da na so shugaban ƙasa ya yi shine ya ɗau mataki. Farashin mai a Najeriya kafin a fara wannan rigimar kowa ya sani abin da ake fama da shi. Yanzu kowa ya san nawa ake saya. Kuma farashin mai a duniya ya tashi. Kasafin kuɗin Najeriya an yi shi akan dala 60, amma a yanzu mai abin da ake sai ya kusa, za a iya cewa ya kusa haura dala 100. To kaga rarar da aka samu na dala 50 ko dala 40 ɗin nan, ina rarar take? Kamata a yi amfani da rarar wajen sauƙaƙa mutane farashin man nan. A fito da wannan rarar da aka tara, a ƙara zuba ta a cikin tallafin mai, a taimaka ko da na wucin gadi ne. Ba an ce a dawo da tallafi ba. Shi na san kullum a dawo da shugaban ƙasa shi ne maganar tallafi is gone, tallafi ya tafi, ba za a dawo da tallafi ba. Amma ai akwai larura da ta zo a yanzu.
Sosai.
Nan ɓangaren in ka duba farashin mai ya tashi a duniya. Mun yi kasafin kuɗi a 60, yanzu ma ya haura 100. Kaga in adalci za a yi wa 'yan Najeriya, sai a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan tallafin, a gaya wa mutane tallafin nan da abin nan rarar da muka samu na dala 40 ko dala 50, to mun shigar da shi tallafi, mun taimaka mutane. Maimakon mai ana sayan sa 1350 da muke sayan sa yanzu, to yanzu mai yanzu zai koma akalla a saye shi 900 ko 800.
Ko 800.
Eh, ko ma 700. A zo a rufa, a zuba wannan tallafin a ciki. Amma babu wannan bayanin, Hajiya Binta.
Babu.
Ina ya tallafi, ina rara ta shiga, ina uwar kuɗi? Ba rara, ba uwar kuɗi.
Ga kuma matsalar uwa uba da ita ya fara ambata ma, matsalar wutar lantarki. Da aka ce matsalar wutar lantarki ita ce.
To ka gani gashi Dama wannan wuta, duk ɗan Najeriya da yake ɗan shekara 20 ko 30, zan iya cewa ya san cewa akwai matsalar wutar lantarki a Najeriya.
Shekara nawa ana fama da ita.
Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. An rasa yadda za a yi da matsalar nan. An rasa wani gwamnati a Najeriya za ta zo yau ta bugi ƙirji ta yi alfahari da cewa yau ta ɗaga Megawatt na wutar lantarki da ake samu a Najeriya ya karu da yawan adadi kaza. Har yanzu an ƙi wannan. Kullum sai a ce an ba da kwangila, an ƙara yawan wuraren tashoshin samar da wutar lantarki, ko kuma ana ginin, an ware trillions. Yanzu kwanan nan abin da aka ce an ware, za a biya bashin da ɓangaren wutar lantarki biya a Najeriya, trillion ɗin da yawa. Na manta, amma trillion ɗin da yawa da aka ware.
Akwai yawa.
Da yawa wanda za a amfani da shi wajen ganin cewar an biya bashi wai na ɓangaren wutar lantarki. To amma kaga ai waɗannan abubuwan da ke faruwa ba su da alaka da yaƙin Iran ko kaɗan, ba su da alaka.
Babu, gaskiya.
Illa kawai kamar yadda na faɗa, ma ya fage da agana. Muna cikin halin kunci, an rasa me za a ga 'yan Najeriya, watakila shine ake ƙoƙarin a danganta abin da wannan matsalar. Mun yadda cewar idan aka ce ai abin ya taimaka wajen samun asala wajen matsalar, to ba zan yi mamaki ba. Amma dai a ce gaba ɗaya ka cokan wannan rigimar yaƙin nan na Gabas ta Tsakiya, wannan abin ne shi ya jawo wannan abin, to
gaskiya akwai matsala ba.
In ma suka ji, gaskiya dariya za su yi, domin babu yadda za a yi ka haɗa abin da aka haɗa shi samu shekaru da yawa, shekara 25, 30 ana fama da wannan matsala.
Gaskiya
Ta ƙi cinyewa. An rasa wanda zai zo ya ba da tallafi a shugaban ƙasa ko kuma a wani namijin duniya ko wani gwamna da zai zo a jihar a ce yau ya ɗauki gabarin kawo wani abu, wani tsari da zai tallafa harkar wutar lantarki a jiharsa. Babu wani abu da aka har zuwa yanzu nan. Kaga kenan ai ya zama mai fake da agana.
Ba kaɗan ba, ba kaɗan ba kuwa.
Kawai mai fatan Ubangiji Allah ya nusar da shugabanni, kuma Ubangiji Allah ya kawo mana tallafi a bangarori daban-daban, dan Najeriya tana cikin matsala gaskiya.
Ba kaɗan ba.
Muna buƙatar addu'a, muna buƙatar mu sami tagomashi. Ko baki san wani abu ba ne a tarin da nake gaba ɗayansa. Kin ga duk waɗannan wanda suke neman shugabancin ƙasar nan, ni duk ban yi da su ba.
To ai duk magana ɗaya ce.
Duk rabu da su.
Duk abin su ƙwaya ɗaya ne.
Domin abin da ke faruwa shine su ne dai shugabannin nan shekara tun daga 1999, Hajiya Binta, su ne suke taka ledan nan, su suke harkar nan har izuwa yanzu.
Gaskiya. Kuma su suke neman wanda suke so a ɗora a kai.
jam'iyya ɗaya ce suke juyawa daga nan a koma nan, daga wancan a koma wancan, babu wani bambanci da za su yi. Ni dai a fahimta ta kenan.
Gaskiya ne.
Saboda a iya na 1999 ina da wayo, ina da hankali, ina aiki lokacin nan na gwamnati, ina aikin jarida, na san me ke faruwa. Kuma dukkaninsu, Hajiya Binta, duk 'yan siyasar nan daga wannan lokacin 1999 zuwa yanzu babu wanda bai ba da gudunmawa ba.
Sosai.
Wani one way or the other da ake sha, ko ta halin kaka, bai ba da gudunmawa wajen halin da muka tsinci kanmu a ciki ba. Dukkanin sun cika ɗauka, ba za mu kira suna ba, amma dai magana ce ta cewa Najeriya sai tana buƙatar addu'a.
Sosai.
Domin in kika duba setin shugabannin ma da suke neman shugabanci a Najeriya a yanzu, setin shugabannin ba su da bambanci da yanzu tsarin shugabanci da ake kai a yanzu haka.
Babu.
Na sha faɗa, ƙoƙarin abin da ake cewa a kori kare daga gindin ɗinya, shi yasa kaga ido ya rufe.
Gaba ɗaya.
Kawai in ba shugaban ƙasa ba, ba abin da nake nema. Babu wani wanda zai zo yau ya ce ya sadaukar da kansa ga Najeriya, yau ya sadaukar da kansa daga Najeriya, ya zamanto an yi abin da za a zo a haɗa kai a tsaya a ceci ƙasar nan. A'a, ni mataimakin shugaban ƙasa nake so, a'a, ni shugaban ƙasa nake so. To ya ilahi, shikenan, kujerar nauce ne a jabinta? Ba ƙwaya ɗaya bace?
Guda ɗaya ce, ƙwaya ɗaya ce.
To ya za a raba ta?
Taɓa wannan gaskiya.
To ya za a raba ta? Shugabannin nan ba biyar ba ne na ƙasar Najeriya, mutu ƙwaya ɗaya ne.
Gaskiya.
Mataimakin shugaban ƙasar nan ɗaya ne.
To.
To idan ka ce haka za a ci gaba da yin wannan abun, to ina za mu kai kanmu saboda Ka gani?
shi kenan. Babu, babu, babu. To yanzu dai ta tabbata shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi fom ɗin tsayawa takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a babban zaɓe mai zuwa na 2027. Da kuma sauran gwamnoni, bari in haɗe maka labaran gaba ɗaya. Kaga gwamna ya karɓa, yawancin gwamnoni waɗanda suke a kai, wanda suke za su koma, yawancin su ma duk sun karɓa, ko kuma mu ce an karɓan musu, wasu an siya musu. Yanzu kamar misali gwamnan jihar Jigawa, kaga fom aka siya masa aka tsaya, su sun ce shi kaɗai ne dan takararsu da suka tsayar a jam'iyyar APC. To da sauran gwamnoni. To akwai kuma gwamnonin waɗanda su kuma sun riga sun gama tenuwarsu, wa'adinsu Yau na shekara 8.
Sun gama wa'adi na mulki.
To amma shin idan muka cire batun shugaban kasa, dama shi shine mai ci a mulki, an riga an san APC shi kadai ta tsayar jam'iyya. To akwai wani da ya fito a jam'iyyar APC ɗin shi kuma daban, shi ma da ya sayi Fom ɗinsa.
Fom. Jihar Delta.
Dan kaga labarin dama.
Ba sai
To bari mu da wancan batu, gashi shi shugaba Tinubu ya sami kishiya kenan ko? Za mu kalla, so da ke ka haɗe labarin.
A fili, abin da ake cewa on the surface, a fili ba?
Yawwa, a fili.
A bayyanance.
A bayyanance.
Kamar kishiya ce.
Tunda yanzu za a zo a yi takarar fidda gwani ko nan gaba.
Haka ne.
To me yasa su gwamnoni waɗanda suka gama wa'adinsu, idan waɗannan suna kai suna da iko dama za su siya mulkin su suke yi, waɗanda suka gama wa'adinsu, me yasa ba za su bar talaka ya zaɓi wanda yake so ba, su za su tsaye da ɗan takarar da suka ga ya dace?
To wannan shine kalubalen Najeriya, kalubalen demokradiyyar Najeriya. Kullum abin da muke magana shine a yi ƙoƙari a kawar da siyasar ubangida, a yi ƙoƙari a kawar da siyasar kuɗi, a yi ƙoƙari a kawar da siyasar sai kana da jam'iyya mai ƙarfi ko kuma jam'iyyar da ake ganin ita na da ƙarfi sannan za ka ci zaɓe. Wannan abin shi ke jawowa gwamnoni, saboda ya akasarin su gwamnonin nan suna da ɗan bawali a dubar su, abin da su suna ɗan kashi a gindin su. Shi sa yawanci a jabinta babu wanda zai so ya ɗau mulkin nan na gwamna kamar yadda na ɗau biyu na in baki, ya ɗauka salin alin ya bayar ga wanda bai sani ba. Sai wanda ya sani, sai yaransa, sai kaninsa ko ɗan uwansa ko surukinsa ko wani wanda zai san zai rufa masa asiri, sannan zai ɗau ƙoƙari ya bashi gwamnatin, so da kada ya tona masa asiri akan abubuwan da ya yi wanda ba daidai ba. To wannan rashin gaskiyar da ake yi a Najeriya shi yasa kiga ake ƙoƙari duk lokacin da takarar gwamna ta zo. Yanzu a Nasarawa misali, Abdullahi Sule, gwamnan jihar Nasarawa, yanzu zancen da yake akwai Wadada wanda daga jam'iyyar SDP ya dawo APC. To yanzu ya ɗauko Wadada ya ce shi zai ba wa takarar gwamna a jihar Nasarawa. Wannan abin yanzu ya kawo matsaloli da yawa a jihar Nasarawa. Ana nan ana ta faman kaiwa ruwa rana da sauransu. To haka yake faruwa a ko'ina. Akasari za ki ga cewar ba a cika wanyewa lafiya ba kuma yayin da kuma tunda shi kuma Ubangiji shi Allah Allah ne. Yayin da kake ganin cewa wannan nan shine dan gidana, shine nawa, shine sirikina, shine wanda nake ganin zai yi min, sai ki ga cewar ka bashi gwamnatin, amma Allah ya farraka ku.
Sosai.
Zai wahala ki ga cewar yau gwamna ya ɗauka ya zaɓi wani ya bashi.
Amma a ƙarshe an wanye lafiya.
amma ba An wanye lafiya zai wahala.
Gaskiya.
Sai a ƙarshe sai an yi uwa ka uba ka, sai an yi baran baran.
Gashi inda ta faru a Gashi nan ko ina jihohi dama sosai.
Ko gashi da yawa yanzu an yi. Misalai ne da yawa a nan Kano an yi, A Jigawan ma an yi, gashi nan dai babu adadi, a Rivers an yi, Fubara da shi da Wike. Duka misalai nan.
To shikenan, shi talaka ba shi da ikon da zai ce ga wanda ya zo.
To talaka dama siyasar Najeriya ai talaka dan kallo ne. Kullum ina faɗa tsarin yadda ake gudanar da siyasa a Najeriya, wallahi talaka dan kallo ne. Jiya na je wani taro, taron da na je a meeting ɗin inda nake meeting ɗin, akwai wurare, akwai wani guri ana taron siyasa. Wallahi in kika yadda ake raba kuɗi nan, na ce to gaskiya siyasar Najeriya ta lalace. Talaka ba zai iya siyasa a Najeriya ba, domin in baka da kuɗi baka da magana. Yan ɗan taro ne kaɗan, amma in kika yadda ake raba kuɗi, maƙudan kuɗaɗe.
Subhanallah.
Saboda ka idan baka da su ba za ka iya ba, ba mai sauraron ka.
Babu.
To maganar shugaban ƙasa da aka ce wai wani ya fito neman takara, ni wannan na ɗauke shi kawai wasan yara ne gaskiya.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Eh, wasan yara ne. Kawai dai jami'ar APC wataƙila tana so ta nuna wa duniya cewa za ta yi abin da ake kira real da wato dimokuraɗiyya cikakkiya ta cikin gida.
Kuma shi ɗan kasuwa ne ma.
Eh, ɗan kasuwa ne.
Osipo.
To kin gani?
Stanley.
To kin ga abin da wataƙila ake so a nuna shine demokuraɗiyya ta cikin gida ake so a yi. Bayan kuma babu demokuraɗiyyar da demokuraɗiyyar, Hajiya Binta, ba zai yiwu a ce a ringa bin 'yan adawa ana sassare musu kafafuwa ba, ana bin jam'iyyun adawa ana rurguza su ba.
To ai su jam'iyyun adawan ne sun isa haɗa kansu.
Ai abin da nake so ki gane, na yarda da ke.
Haka.
Wato tun daɗewa muke gaya wa jam'iyyun adawa, 'yan shugabannin jagororin, cewa ya kamata su gyatta gidansu, gyara gidansu, su haɗa kai, su nemi jam'iyya ɗaya mai ƙwari. Na sha faɗa, ni a ra'ayina jam'iyyar PDP nan da suka bari ta mutu, babu jam'iyyar adawa da za ta tsaya ta yi rigima da APC kamar jam'iyyar PDP.
Kuma
Saboda PDP ita ce tsohuwar jam'iyya wadda tun 1999 aka kafa ta.
Ta haɗa jigajigai.
Jigajigan da suke cikinta, ya kamata a ce yadda aka to da ita ba su bari an ba da ƙofa wani mutum ƙwaya ɗaya wai shi Wike ya je ya ƙwace jam'iyyar ba.
Tunda a can sun haɗa kansu.
A baya sun haɗa kai, an yi tafiyan nan an taho, kuma Wike ɗin nan ƙyale suka yi.
Ga mun faɗi da a teburin nan, mun faɗi dalilin da ya kawo har Wike ya zo aka ɓata masa rai, yake kai kalubalanci shugabannin jam'iyyar PDP a lokacin nan, suka ce bar ya je abin da zai yi. Aka na shi mataimakin shugaban ƙasa. Da an ba shi mataimakin shugaban ƙasar, wataƙila da ba a kai ga wannan matsayin da ake ciki ba. Amma har abu ya zo ya lalace, jam'iyyar yanzu babu jam'iyyar PDP a yanzu. Jam'iyyar nan guda biyu, da ADC da AP da PDP, abu ɗaya suke jira. Jiran nan shine sakamakon kotu koli, hukuncin da za ta yanke. Shi ake jira yanzu. Shine zai kashe jam'iyyar ko kuma zai raya jam'iyyar, domin shi David Mark ya shigar da ƙara yana ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ta Abuja da ta bawa da ta rusa su shugabancinsa. Shi ma Kabiru Turaki, tsaginsa na jam'iyyar PDP.
Na oke, magana PDP ake.
PDP ake yanzu. Wancan na ADC ne, David Mark. Ya shigar da ƙara yana ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukar ƙara wadda ta rusa shugabancinsu, ta bawa su Nafi'u Bala Gombe. Su kuma tsagin Kabiru Turaki, su ma sun shigar da ƙara suna ƙalubalantar hukuncin da aka yanke, aka bawa tsagin Wike tsarin shugabancin jam'iyyar PDP, har aka buɗe musu ofishin ta na ƙasa baki da ke Wadata Plaza, Abuja. To wannan hukuncin guda biyu yayin da ya zo shine magana ta ƙarshe. Shi sa yanzu jagororin adawan nan idan su ya rufe, suna neman jam'iyya. Wasu na cewa za a shiga NDC, wasu na cewa za a shiga PRP, saboda ba su da tabbacin cewa me zai faru a wannan hukunci da kotun ƙoli za ta yanke. Hukuncin nan zai iya yiwuwa a ce an rushe shugabancin nan gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya.
An tabbatarwa da Nafi'u Bala shugabanci, kaga nan ya lalace. Zai iya cewa an rusa tsarin Kabiru Turaki, an barwa Wike, tsagin Wike, wanda Abdulrahman Muhammad shine shugaban jam'iyyar na ƙasa baki ɗaya. Idan ka faɗa haka aka yanke wannan hukuncin, misali, ba tabbas.
Misali ne.
Misali ne muka kawo. To kaga lamari shi ma lalace musu gaba ɗaya. Yan a jagororin adawa sai dai su fantsama su nemi wata jam'iyyar.
Kuma lokaci gashi tafiya.
Lokaci ya ƙure. Hukumar zaɓe ta ce daga nan zuwa 31 ga watan Mayu, wannan watan da za mu shiga, shine damar da kowace jam'iyya take da shi da kawo 'yan takarkarinta daga kan shugaban ƙasa ya ƙasa zuwa majalisar dokoki ta jiha da sauran mukamai da sauransu.
Gashi kuma ita jam'iyyar adawa ita ce take zungurar jam'iyyar.
Ita jam'iyyar to shine yanzu kaga kenan ba su ma da shugabanni. Balantana a ce an tsara jadawalin yadda za a yi primary election. Kaga idan lokaci ya ƙure, kuma sabuwar dokar zaɓe ta bayyana abubuwa daban-daban da matakai daban-daban da ake bi. Na farko, akwai lokacin da aka ware idan babu shugabanni, ba da 'yan takara ba, babu magana takara a gurin jam'iyyar nan. Bayan wannan, akwai lokacin da aka ware idan jam'iyya ba ta da shugabanni, ka gane ko, to saboda ka ba ta da hukumar zaɓe za ta yi watsi da ita, ba za ta shiga zaɓe ba. So wannan abubuwan da ke faruwa gaskiya shi sa kaga dukkanin wannan jam'iyyar adawa, dukkaninsu da kan magana Atiku Abubakar, Peter Obi, Kwankwaso, Rotimi Amaechi, wallahi idan ka shiga cikin zuciyarsu ba ta cikin hayyacinsu.
Babu.
Domin sun san cewar magana takara tana tangal-tangal, ana ƙoƙarin a yi musu wato abin da ake cewa cika tashi. Wannan ita ce magana. Saboda haka ba san me zai faru ba, ba san me ceto ba sai miya ta ƙare. Kuma har yanzu nan kotun ƙoli ba ta sa ranar yanke hukunci ba.
Har yanzu?
Eh, har yanzu.
To kuma Misali, in ta tashi ta ce ta saka ba ranar yanke hukuncin, ta ce ta saka shi a shekara mai zuwa, kuma yanzu ba zai yiwu ba.
Ta ce ta gama. Ba zai yiwu ba. Amma dai matsalar zai iya za a iya sa ranar wataƙila kafin dai 31 ga watan Mayu. Amma ko kafin lokacin ne, kwana 7 ko kwana 5, kai ka zo kai wannan hukuncin, ai kaga kuma ca kai ka ba su David Mark, ai kafin su shirya zaɓen fidda gwani, ai lokaci ya ƙure.
Gaskiya dai.
So waɗannan su ne abubuwan da ke faruwa a siyasar Najeriya da kuma demokradiyyar Najeriya. Demokradiyya ce da cike da ƙalubale. Kalubalen nan son zuciyarmu ne ya kawo kalubalen nan. Ya kamata zuwa yanzu a ce mun ci gaba, mun fara sansanin ci gaba a harkar demokradiyya, amma saboda son zuciya da son mulki da son in ba ni ba ba zai yiwu ba, sai dai in karya kujerar, kowa ma ya haƙura, kowa ma ya fasa da sauransu. To wannan shi ke kawo mana cewar za ki ga cewar wato ana samun matsaloli. Kuma ya nuna cewar abubuwan da ke faruwa, ana mulkin nan ne wallahi, Hajiya Binta, ba dan talaka Idan talaka ake bautawa, ai mun ga lokuta da dama a zamanin PRP can baya, ba wannan PRP ta yanzu ba, lokacin da za a zo a ba mutum takara, kana gona a noma, kana noma, wallahi tallahi kana noma, za a ce kai ka ci zaɓe fa.
ba ha sosai. Aukai baka sani ba.
Allah baka sani ba.
A wancan lokacin
Ni akwai ɗan majalisar wakilai na garinmu, Allah ya gafarta masa, Alhaji Abdulkadir, ya rasu.
Wallahi yana gona yana noma aka yi ci zaɓe na wakilin majalisar tarayya.
Kai.
Yana noma.
Kawai da
aka sanadi naira ɗaya bai kashe ba. Jam'iyya ce Ko ba a kashe kuɗi a lokacin nan, ba a wani yaƙin neman zaɓe a raba kuɗi, a ɗebi an daba kamar yanzu aka fara yanzu a Kano, a ɗebi an daba da gari, ba a yin wannan.
Ikon Allah. Wato kawai dai an duba cancanta ne.
PRP cancanta. An san ɗan jam'iyya ne zai iya, kuma yana da kishin talaka, kuma ba wani boko ba.
Eh, aka bayar.
Amma a yanzu lamari ya canja, Hajiya.
Ah, babu, babu
In baka da ubangida, kwakwara ubangida, ko kana da jagora, ko kana da wani uba wanda sai da shi za a yi, ko kuma a'a, kana da kuɗi, ka je ka samu kuɗi a wani guri, ko aikin gwamnati kai, ko ka je ƙasashen waje ka samu kuɗin ka, ba a san yadda ka samu kuɗin ba ma, ya aka yi ka samu, ya aka yi ka shiga ka fita ka samu kuɗin nan, halak ne haram ne ba a sani ba, ka zo ka tumbuɗe wannan kuɗin ka ta ba mutane kuɗi, mutane su kuma da yake cikin mu duk yunwa, Hajiya Binta.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Saboda haka mu zo mu goyi baya ƙarfi da yaji, mutum ya zo ya ƙwace zaɓe ga mutumin kirki wanda shi ne zai taimaka wa al'umma a gyara al'amura a Najeriya, amma ba za a ba shi dama ba.
Amma alhamdulillah yanzu ɗaiɗaiku ai mutanen kirkin gashi nan suna fitowa suna neman.
A ina?
Za su a gasu nan wasu a jihohi.
Wuci za su yi?
Wasu a'a, za su ci da Allah ya bawa. Ai shi ce maka mutanen kirki. Mutanen wasu waɗanda ba su taɓa ba fitowa takara ba, ai sun ga wasu suna, wasu sun fito, ba sai an yi primary election din ba sannan tukuna za a tabbatar.
To ai birki jola na yadda da ke.
Haka.
Amma matsalar shi ne ai an ce ba san maci to ba sai miya ta ƙare.
Sai miya ta ƙare.
Ai sai an zo ƙarshe tukuna, sai an gama zaɓen fidda gwanin.
Haka.
Ai ana ake lalatar. Duk da cewa yanzu an soke tsarin delegate, kaga ba a tsarin siyasar Najeriya ba tsari mafi sharri irin tsarin delegate. Ni na ga irin sharrin delegate, wallahi tallahi jabunta. Haka delegate kamata a ringa daure su, ana kama su, ana kai su prison.
To bari mu tashi daga haka, maganar siyasa na baka ba za mu taɓa kowane labari kowane ɗaya ba. Hukumar kula da yanayin sama ta ƙasa NIMET ta fitar da hasashen yanayi a yau Laraba, wato 29 ga watan Afrilun da muke ciki, inda ta bayyana cewa fa za a samu yanayi mabambanta a faɗin ƙasar nan, yayin da sassan arewa maso gabas da maso yamma za su fuskanci yanayin zafi da ƙura. Arewa ta tsakiya da kudancin ƙasar nan za su samu ruwan sama da tsawa a yammacin yau. Sun hada da jihohi kamar haka: Borno, Yobe, Kano, Katsina, Bauchi da kuma Jigawa.
To dama mun fara gani yanzu, Hajiya Binta.
Ana cikin sama yanzu.
yanayin mu da muke fama yanzu ina ji ya kai uku huɗu.
Gaskiya dai ka.
Kin ga da rana a kwalla rana.
Gaskiya.
Idan dare yayi, magariba zuwa isha, zafi.
Gaskiya kam.
Ga iska. Sai in kuma dare wajen ƙarfe 1 zuwa 2 zuwa 3 har asuba, ka ji wani dan sanyi sanyi ya shigo kai.
Haka.
Can kuma ka ga hazo ya taho.
Amma a jiya dai gaskiya ba a yi wannan sanyin ba ma.
Eh, ba yi ba. Jiya gaba ɗaya sanyin babu shi ma gaba ɗaya. Eh, rana aka kwalla kuma aka sha zafin. Ga sauro, ga ko babu wutar lantarki.
To.
Wai talaka na cika babu ne mana yawa, Hajiya Binta.
To ai shi yasa wai mutane suke cewa su ita wannan hukuma da take faɗa tana cewa hasashe, suna cewa hasashen baya inganta.
babu, babu, ba kaza, ba kaza. A'a.
Wani kawai abu ne, to wani sa'ilin Yawwa, wani sa'ilin sai ka ga
Ai ilimi ne, Hajiya. Su sun manta cewar Allah ne ya ba Allah ne, ilimi yana nan dama.
Sosai.
Eh, ilimi, ai akwai ilimin taurari mu ma da muke da shi.
Haka.
Ga sunan suna faɗa a rediyo ƙarfe kaza za a yi sallah, ai ba duba suke ba.
Haka.
Amma ilimi ne Allah ya ba su ilimin. Ba kuma suna faɗa suna cewa in Allah ya yarda. Ba na manta Ibrahim Falaki ai na faɗa.
Hasashe ne kuma.
Yana cewa insha Allah lokaci kaza za a yi kaza insha Allah.
Ƙwarai da gaske, Allah ya
Kaga wannan baka ce masa duba yake ba.
Hasashen masana ne na yanayi, gaskiya.
Eh, ilimi ne da Allah ya ba su, saboda ka su ma yanzu ilimi ne na zamani da Allah ya bayar suke iya ganowa irin waɗannan abubuwa. Yanzu a Turai wani da ba zai fa fita bar ma daga jihar nan ya tafi, misali daga wata jihar a America ya tafi wata jihar, wallahi ba zai je ba sai ya duba wannan hasashen. Saboda kare a je guguwa za ta balle a wata jihar bai sani ba, irin wannan mahaukaciyar gugar ya je ta kwashe shi gaba ɗaya ta jefa shi a kogi.
Shi kenan. A manta da shi sai wani ba shi ba.
To wani kuma ba zai saboda tsoron ko ana sanyi ko kuma za a yi wasu abubuwan wanda zai iya halaka shi, wallahi suna la'akari da wannan abubuwan.
To.
So mu ya kamata lalle mu ringa bibiyar wannan abubuwan, mu ringa karantawa da kuma sauraron gidajen rediyon mu da kuma bin waɗannan abubuwan, mu gano cewar yau kaza za a yi, a'a za a yi kaza da sauransu. In muka bi wannan, to in Allah da za mu dinga samun sauƙi a wasu abubuwan.
Gaskiya ka.
Kuma muna fata a wannan yanayi da muke ciki ya kamata mutane mu kula da kanmu sosai, a kula da kai wajen yawan shan ruwa. Likitoci suna gaya mana gaskiya yanzu mutum in baya shan ruwa fa Allah akwai matsala.
akwai matsala. Akwai
Kuma a rage cin abinci mai maiko, cin abinci, yawan cin kaza, ko da ke cin daɗi ne ko wasu na ganin cin kaza
To ai baba hukuma.
To amma ya kamata a rage.
wani sa'ilin daɗin ai shi yake jawo wahalar.
Amma dai Gaskiya ne.
Shi ke haifar da wahalar.
Mu sha ruwa da yawa. In da hali 'Ya'yan itatuwan nan mu dan cici ko ba yawa, ko na ₦200 ne, 300 ka kai gida, dan yanyanka, dan cici kaɗan kaɗan kaɗan, sha ruwa mai kyau, dan fiya wutan nan.
Da yawancin ganye ba.
Ya in kuma ruwan rijiya ne ba mai kyau, ka sha ruwan rijiya, tunda yanzu ruwan famfon ma ya wahala yanzu a Kano.
Ruwan rijiyar ma ya fi lafiya.
Ya fi lafiya in dai ba guraren da rijiya ta haɗe da kwata ba.
Gaskiya.
Kin san akwai unguwanni da zaki ga cewar ga ruwan rijiya ne amma ta haɗe da kwata ko ta haɗe da masai da sauransu. To in ruwa mai kyau ne ya kamata a sha, kuma a buɗe ƙofa da taga, iska a samu isasshen iska. Kuma a guji yara ƙanana a basu ruwa. Yaro ba zai ce a bani ruwa ba. In kika ga yaro yana kuka, wallahi wani ishuwa yake ji.
Sosai.
Saboda iyaye akwai masu sakaci, akwai masu sakaci, sai ga yaro an daɗe ba bashi ruwa ba.
zafin yayi yawa, gaskiya, alhamdulillah.
Haka dabbobi za mu ɗaure, wanda suke ɗaure dabbobi, shanu. A yanzu misali layyan nan za a yi, mutum sai su dabba ya je ya ɗaure ta, abincin ma na kirki bai bata ba.
Wallahi. A yanzu dole a ba su abinci ko saboda ana so su yi ƙiba.
Ko haka ne, gaskiya ne.
Ko su yi tsada.
An yanka ta dan bulbul.
Eh, ƙwarai da gaske. To muna fata dai al'umma za a kiyaye da wannan abu kiraye-kiraye da hukumar NIMET ta kawo, wanda na san da za mu karanto duka yawancin abubuwan da aka faɗa.
Gaskiya Insha Allah.
Kullum dai magana guda ɗaya ce, a kula, a gyara magudanar ruwa.
A kula. Su ma abin da yasa suke
Yawwa, yanayin zafi kuma a bubbuɗe tagogi.
To kuma ga damuna ta to.
Da kuma damuna ta to shi ma ba.
Masu zuba shara a magudanan ruwa.
Wallahi.
Wallahi ran nan na ji wani layi a wannan garin na kwaja binta, wannan birnin da ku ko birnin mu ce ko?
Kullum kiran da muke ta yi kenan.
Ani amma dan ni dan ƙauye ne ai shi yasa.
Yawwa, to gara dai ka gyara.
Wallahi in ki ga yadda aka zuba shara a kwata, zaki mamaki.
Ka ji ba?
Ni shiru na kallon ce Ai, shine asalin Abin nan ambaliyar ruwa.
Kuma shine yake toshewa. Dan haka ita wannan hukuma tana aikinta.
Ai ba zai yiwu a ce hukuma ce za ta kewaya lunguna ta je ta kwashe ma shara ba.
Ana yi kiraye kiraye. To amma tana dai faɗa dai, tana gargaɗi dai.
Ba zai yiwu ba. Amma idan ka kwashe, za ku zo sharan nan ku zuba, ku yi musu magana, ku yi waya hukumar REMASAB ɗin, ku gaya mata mun zuba shara a guri kaza.
a kiyaye.
In kuka yi ɗaya biyu ba ta faɗa ba, ku shiga rediyo ku faɗa. Ku shiga rediyo ku zo mu hasa mu ba ku dama ku ce mun zuba shara an ƙi kwashewa. Mu sai mu gaya wa gwamnatin wallahi. Ka gani? To amma ga damuna ta to, kuma damunan nan yanzu suna canjin yanayin da ake samu, ba a san irin ruwan da za a fuskanta ba.
A to gashi dai sun faɗa kuma.
Kuma gidajen mu yawanci Rubagon gidaje ne.
muna nan muna zuba. Haka.
Dan gidaje ne, misali ka dan samu dan kuɗa ka dan gina bulan ka dan ba wani mai ƙarfi ba, ba bulan inji ba, yawanci bulan To in ka zo gida ruwa ya zo sha, in ba sa ba sai ga an samu matsala.
Allah ya ba mu cewa lafiya. Inda ba za a san lokacin saukar Wasu ma da suke faɗa dai suna faɗa ne dai, hasashe suke yi, sai abin da Ubangiji kuma ya kaddara.
Ba za a san lokacin saukarsa ba. Dan Allah mu kiyaye al'umma. Ya kaddara, gaskiya.
To Allah ya ba mu cewa lafiya.
To Allah ba mu ikon kiyayewa.
Amin ya rabbi.
Mu kula da magudanan ruwan mu, mu fito mai aikin. Kin ga da aikin ga ya aiki, sai a ta kiɗa a zo mu Hajiya Binta, a kiɗa a zo da abin nan, a ta kwashe magudanan ruwa.
Sosai.
A ta gyarawa, a gyara su, ruwa in ya zo su shiga unguwa lafiya.
Amma yanzu ai ba ko ina ne ake yi ba.
Na yanzu kwata, leda da kwata ita ce ta cike magudanan ruwan mu yanzu.
Haka.
Ga ledodin nan, ban san lokacin da gwamnati za mu zo mu canja amfani da ledan nan ba. Ƙasashe da yawa a Afirka, wallahi har Nijar in ka shiga za ga yawanci ba su amfani da leda.
Gaskiya. Canjin yanayi gashi nan.
Ledar abin da ake amfani da shi takarda ce ake mai da ita kamar leda. A ciki zaka zuba cefananka ko zaka zuba kayanka a ciki kamar takarda, kamar ƙasashen waje ɗin nan.
Haka.
Haka suke. Amma mu komai leda, kuma ledan nan fa shekara 100 wallahi ba ta narkewa.
Ba ta yi.
Haka take, haka take.
Gaskiya kan yanzu ma kenan ba a san gaba ba. Allah Ubangiji ya datar da mu.
Amina Allah.